Ko ruwa na gama baki daga taskar Bakandamiya. Labarin Ko ruwa na gama baki na Hadiza Isyaku. Babi na biyu. Da sauri Jummai ta ɗago kanta tare da tsagaita kukan da take don a zatanta wurinta Asabe ta nufo, sai ta ga saɓanin haka, domin kuwa wurin da suke girki ta hange ta. Ta buɗe tukunyar miya za ta kaɗa. Malam Amadu kuma yana zaune a kan kujera yana alwalar sallar magariba. Bayan hannu ta sa tare da goge majinar da ke ta fita daga hancinta tana shiga bakinta saboda tsananin kuka. Kamar an ce ta kalla sai ta ga jini. Ido ta lumshe ta sake kai hannu ga bakinta da ya kumbura. Sai ta ji wani irin zugin da ɗazu bata ji shi ba saboda zafin da zuciyar take yi. Ba tare da ta sake kallon hannun ba, ta mai da kanta a gwiwa ta ci gaba da ajiyar zuciya. Ɓangare ɗaya kuma kunnenta na tsakar gida. Tana jin sadda mahaifinta ya gama alwala ya fita masallaci. Asabe kuwa daga inda take sai sababi take tana faɗin wallahi shari'a ce za ta raba ni da ɗan iskan da ya ɓata min tarbiyyar ya. Zagi ta uwa ta uba ta yi ta burmawa kamar wanda take faɗin a kan shi yana gabanta. Haka ta yi ta kaɗa miya tana wannan sababi. Bayan ta gama ta yi alwala ita ma ta shige ɗaki. Jummai na jin shigewarta ta ɗago kanta da ya yi jingim da ta ƙarƙare ta miƙe. Duk da hajijiyar da ke kwasarta ba ta tsaya ba sai da ta je tsakar gida inda suka kafe turmi ta zauna a kan shi. Sai da jiyar ta ɗan sake ta sannan ta ɗauki buta cike da ruwa ta nufi banɗaki. A can ma sai da ta yi kuka mai sarta sannan ta fito ta yi alwala ta nufi ɗaki. Asabe za ta yi ruku'u kenan ta ga ta shigo, ai kuwa ta fasa yin ruku'un ta shiga tafa hannu gami da gyaran muryar ehem ehem. Ɓangare ɗaya kuma hannunta na nuna ƙofa alamar ta fita. Ido kawai ta lumshe tare da haɗe wani abu da yake taso mata a zuciya, sannan ta juya ta fita. A daidai ƙofar ɗakin ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta yi sallar ta ana. A masallaci kuwa duk yadda Malam Ahmadu ya so binne wannan damuwa a ran shi sai da ya kasa, kasantuwar shi ne limamin garin. Da kyar ya iya jan mamu raka'ar farko, sauran raka'o'in kuwa sai jawo ladan gaban shi ya yi, shi kuma ya koma baya. Ba abin da ke cikin zuciyar shi sai yadda aka yi har cikin Jummai ya kai wannan lokaci ba tare da sun sani ba, da kuma yadda za su yi da shi ba tare da asirin su ya tonu ba. Sai da aka yi sallar isha'i sannan ya koma gida, yana shiga ɗakin shi yake shingiɗa ƙasan babbar daddumar da ke shimfiɗa a tsakar ɗakin. Sannan ya tada kansa da matashin kai. Asabe na ɗakinta tana ta saƙar zuci ta da shigowar shi. Tana fitowa ta nufi wurin da suke girbi ba tare da ta kalli Jummai da ke zaune ƙofar ɗaki ta haɗe kai da gwiwa tana ajiyar zuciya ba. Tiran da ke cikin kwando ta ɗauka ta kife tuwon da ke cikin ɗan kwano a kai, sannan ta ɗora kwanon miya ta ɗauka ta nufi ɗakin shi. Bayan ta aje ta ɗan risina saitin fuskar shi ta ce, ga tuwon nan malam. Idanun shi da ke rufe ya buɗe ya kalle ta. Ba zan iya cin tuwon nan ba Asabe. Cike da damuwa ta zauna gaban shi. Lokaci ɗaya kuma tana kallon abincin ta ce cikin sigar lallashi. To idan baka ci tuwon ba, me za ka ci malam? Dan Allah ka daure ka ci ko kaɗan ne. Muryar shi kamar zai yi kuka ya ce, wallahi ba na iya ci Asabe. Ki ɗauke shi kawai. Shiru ta yi haɗe da tagumi, idanunta na ta fitar da ƙwalla. Zuciyar shi cike da damuwa ya tashi daga kishingiɗan ya jingina bayan shi a bango ya ce, ba cikin yarinyar nan ne abin mamaki ba Asabe. Yadda aka yi har ta kai wannan lokacin ba tare da wani ya lura da shi ba, shi ne abin mamaki. Ta ce bayan ta share hawayen da suka gangaro mata a kumatu. Malam, yaran yanzu ne fa. Duk wayan iyayensu wani lokaci nuna musu suke sun fi su. Malam ya ce, haka ne. Shawarar yadda za a ɓoye wannan lamari kada wani ya sani suka shiga yi. Aka ce a kai ta birni gidan yayar Malam Ahmadu, to mutanen unguwar duk sun san ba ta yi aure ba, don haka za a gane. Asabe ta ce, to ko gidan uwani za mu tura ta, wadda ita kuma ƙanwa ce aurenta, da ita ma take aure a birni. Malam ya ce, ba tana da kishiya ba? Asabe ta ce, eh. Ya ce, to ba za mu kai ta can ba.
Ta ce, "To yanzu malam, haka za mu zauna da wannan bala'in har sai asirin ya toni a gari? Dan muddin mutum ɗaya ya sani, to sai kowa da ke garin ya sani." Ya ce, "To ya za mu yi, Asabe? Ƙaddara ce, tunda ta same mu dole mu ɗauke ta." Ai sai ta ida fiddo kukan da ke maƙale a zuciyarta, har cikin ransa ya riƙa jin kukan, sai yake jin shi ma da yana da ikon yin kukan da ya yi. Cikin raunanniyar murya ya riƙa lallashinta ya ce, "Ki daina kuka, Asabe. Idan kuma kina da wata hanyar da zamu bi ba tare da asirin mu ya tonu ba, sai ki faɗi. Ni dai tsoro na Allah, tsoro na mutanen gari su ji wannan labari." Ko da jin haka sai ta tsagaita kukan ta ce, "Asibitin birni za mu a cire mata shi, ita ce kaɗai hanyar da asirinmu ba zai tonu ba." Ya girgiza kai tare da ƙin amincewa, da yake kamar ta fi ƙarfin shi ta shiga matsa mashi har dole ya amince. Cike da zumuɗin zuwa asibitin ta fito daga ɗakin, hannunta ɗauke da tirantuwa. Dan ya kasa ci sai fura da ita ma ya sha da kyar. Inda ta bar Jummai nan ta same ta, yunwa ta sa hawayen da ke fita a idanunta sun kafe, sai dai kukan zuci. Dan ko lashe Asabe bata bata abinci ba, tana jin yadda ɗan cikinta ke bulayi, alamar shi ma yana buƙatar abinci. Ba tare da ta ce mata komai ba ta wuce ta kintsa wurin, sannan ta rufo gidan ta dawo ɗaki ta kwanta. Sai da kusan awa 2 da shigar ta ɗakin Jummai ita ma ta shiga. Har ta yunƙura za ta kore ta, wata zuciyar ta ce ƙyale ta. Haka wannan dare ya shuɗe ba tare da wani daga cikin su ya rintsa ba, asali ma duk ƙagara suka yi gari ya waye. Musamman Asabe da ta zaƙu su je asibiti a zubar da cikin. Suna tashi da asuba ta dubi Jummai cike da tsana ta ce, "Sai ki shirya, za mu je asibitin birni a zubar da wannan shegen da ke jikinki." Ras gabanta ya faɗi, dan ta ji an ce mutuwa aiki. Wani ɓangare na zuciyarta ya ce, "Ai gwara ma ki mutu da dai wannan rayuwar mara amfani." Tana kuka ta je ta jawo ruwa a rijiya ba tare da ta dafa ruwan ba ta yi wanka da su, duk da kuwa jin sanyin da ke gare ta. Ko da yake yanzu duk wani abu na jin daɗin zuciyarta ba ta muradinsa. Haka ta fita tana ta rawar ɗari ta shige ɗaki ta shirya. Asabe ma ruwan da za ta dama koko ta ɗiba ta yi wanka, tana fitowa ta dama kokon ta sallami kowa in ban da Jummai, duk da kuwa ta zuba mata nata. Jummai na gani kowa na kalaci banda ita, sai dai ta sa hannu ta goge hawayen da ke ta malala a fuskarta. Ƙaninta Bashir na gani ya miƙo mata nashi, kamar ya san kukan me take. "Ga nawa ki sha ya Jummai." A daidai lokacin kuma Asabe ta shigo, ai kuwa ta daka mashi wata irin tsawa sai da ya kusa ɓarar da kokon. Haka duk suka yi kalaci banda Jummai. Bayan sun gama suka fito tsaf cikin shirin tafiya asibiti. Malam Amadu da shi ma ya shirya ya dubi Asabe ya ce, "Duk kun yi kalaci dai ko?" Ba tare ta bashi amsa ba, shige ɗaki in ta san Jummai ba ta yi ba. Ya mai da tambayar ga Jummai, ta girgiza kai, "A'a." Sai da ya ajiyar zuciya sannan ya ce, "Je ki yi kalaci." Sake girgiza kai, "Na ƙoshi." Ba tare da ya sake mata magana ba, ya je ya ɗauko kokon haɗe da biredi ya bata. Dan ya ga alamar yunwa tare da ita. Ba musu ta karɓa, tunda ta kafa kai bata janye ba sai da ta shanye kokon. Biredin kuma ta miƙa wa Bashir. Ai kuwa ɗan da ke cikin ta ya yi ta juyi alamar ya samu abinci. Asabe na fitowa ta wurga mata harara ta ce, "Munafukar banza." Sai dai ta sadda kanta ƙasa. Yaran gidan aka tura su makarantar boko da yake ƙauyen suna da makaranta. Su kuma suka kama hanyar tasha, suna isa mota ta tashi sai birni. Kuna sauraron wani labari ne a Taskar Bakandamiya. Domin neman ci gabansa ko kuma ƙarin wasu littattafai tare da wallafa ta fasihan marubuta, sai ku ziyarci shafinmu na yanar gizo-gizo wato www.bakandamiya.com. Mota na aje su suka nufi General Hospital. Da shigarsu Asabe ta ga wata nurse cikin fararen kaya tsaida ta. "Dan Allah likita, wani ɓangare ne ake zubar da ciki?" Wani mugun kallo da ta watsa mata sai da su duka suka sha jinin jikinsu har da Malam Ahmadu. "Aka ce maki ana zubar da ciki ne a nan da za ku zo?" Asabe ta ce, "To wani asibitin ne ake zubarwa?" Ta ce, "Ban sani ba." Tana faɗin haka ta yi gaba ta bar su nan.
Malam Ahmad ya ce, "Ki riƙa bin komai a sannu, Asabe." Ta yi shiru don ta tsorata da nas ɗin nan. Cikin asibitin suka ƙarasa, duk wanda suka gani da fararen kaya sai sun tambaye shi, don a zatansu duk mai farar riga likita ne. Haka suka baro asibitin nan ba tare da sun samu abin da ya kai su ba, asali ma sai ɓacin rai da suka fito da shi. Don kusan duk wanda suka tambaya ba wanda ya gaya musu magana mai daɗi. Haka suka yi ta bi asibitocin da ke cikin birni har Allah ya sa suka iske wani matashin likita mai hankali ya tambaye su, "Me ke tafa da ku?" Asabe da duk inda suka je ita ke magana ta nuna Jummai. "Wannan yarinya ce ta yi ciki ba tare da aure ba likita. Shi ne muka zo a zubar da shi." Malam Ahmad ya ce bayan ya ja tsaki, "Ke kam Asabe baki iya magana ba wallahi." Murmushi kawai likitan ya yi, ya mai da duban shiga Jummai da ke ta sissinne kai alamar kunya. Sai dai ƙare mata kallo ya fahimci tana cikin damuwa, musamman da ya ga bakinta kumbure wanda ko shakka babu dukanta aka yi. Ya juyo ga Malam Ahmad ya ce, "Malam, kuna son ɗiyarku kuwa?" Malam Ahmad ya ce, "Ƙwarai kuwa likita, muna son ta." Ya ce, "To ba zan ɓoye muku ba, a yadda cikin ‘yarku ya girma akwai matsala babba idan aka ce za a cire shi, domin za ta iya rasa ranta." Asabe ta yi carab ta ce, "Ai ko za ta mutu ba wani abu ne likita." Gaba ɗaya suka kalle ta har da Jummai. Ƙasar ranta tana tunanin anya ma Asabe ce ta haife ta? Likitan kuwa sai dai ya yi murmushi, in ya fahimci jahilci da ƙauyanci ne suka dabaibaye Asabe. Maganar fahimta ya yi musu, ya nuna musu illar da ke cikin zub da ciki ya ce, "Ko da ba matsala ta ɓangaren lafiya, to zunubin da za ku ɗauka a wurin Allah fa. Kuma ba a zuwa kai tsaye a ce za a zubar da ciki, sai an samu izini daga wani likitan, wanda shi ma sai idan ya ga matsalar da za a iya rasa uwar ko ɗan sai ya ce a cire. Ko kun zo da takardar shaida ne?" Asabe ta ce, "A'a likita." Ya ce, "To a dokance sai an zo da takardar shaida tukunna." Ba ɗayansu ba su so jin wannan bayani ba, musamman Jummai da take jin ba ta muradin komai a rayuwarta sai mutuwa. Godiya Malam Ahmad ya yi mishi suka tashi, har sun kai bakin ƙofa likitan ya tsaye da shi. "Malam." Su duka suka tsaya, ya ce ma Asabe da Jummai, "Ku je ku." Bayan fitar su ya shiga yi ma Malam Ahmadu magana mai tausasa zuciya. "Wato sai mai ƙarfin tawakkali ne zai iya cinye jarabawar da kuka samu kanku a cikin ta malam. Don haka ku yi haƙuri gami da mai da komai ga Allah. Sannan ita yarinyar ku bi ta a sannu. Kyara da tsangwamar da kuke nuna mata ku daina, dan su kaɗai suna iya sawa ta rasa rayuwarta. Mai ciki ba abin da take buƙata sai kulawa." Godiya ya ƙara yi ma likitan. Likitan ya ce, "Ba komai." Malam Ahmad ya ce, "Idan ba damuwa dan Allah ya sunanka?" Dan ya ji daɗin abin da ya yi mashi. Likitan na murmushi ya ce, "Amir Sarki." Malam ya ce, "Masha Allah, na gode Malam Amir, ni sunana Amadu." Ban kwana suka ƙara yi ya fita daga ofis ɗin. Ya ce ma Asabe, "Sai mu koma gida." Ta nuna ita a ƙara zuwa wani asibitin. Ya kamo hannun Jummai ya ce, "To sai ki je, mu dai mun yi gida." Ta ga da gaske yake ta bi shi suka tafi. A hanya suka sayi awara da kunun aya. Suka ci a cikin mota. Jummai kuwa kasa ci ta yi, sai dai ta riƙe nata. Mota na aje su tasha, Malam Ahmad ya tsaya ya masu cefane, su kuma suka tafi gida. Jummai za ta shiga ɗaki kenan Asabe da ke ciki tsaida ta. Bata ankare ba sai ta ga tana ta watso mata kaya waje. Wata irin ƙara Jummai ta fasa ta ruga cikin ɗakin. Ta ƙadaddabe ta, "Dan Allah in nake tausaya mani kada ki kore ni." Dan azatanta korarta za ta yi. Ba tare da ta saurari abin da take cewa ba, ta ingije ta, ai kuwa ta durƙushe kan gwiwoyinta tare da riƙe mata ƙafa tana kuka. Ganin haka sai ta tsagaita jefa kayan ta ce, "To yayi miki ciki?" Dan yanzu ba abin da ta fi son sani sai shi. Tambayar da Jummai ta tsana kenan. Dan duk sadda aka yi mata ita sai ta tuna lokacin da ya sa mata wuƙa a wuya tare da ikirarin kashe ta idan ta ce shi ne. Ganin ba ta da niyyar faɗa mata, ta fusge ƙafarta, Jummai ta faɗi zaune. Malam Ahmad na shigowa ya ga kaya warwatse, ga kuma sautin kukan Jummai a ɗaki. Da hanzari ya ƙaraso ya ce, "Wai me ke damun ki ne Asabe? Dan Allah ki bar yarinyar nan ta huta."
Sai cikin sababi, kaga na yi mata wani abu ne? Malam ya ce, to kukan me take idan har ba wani abu kika yi mata ba? Ta ce ɗakina za ta bar min, daga yau ba ni ba ita wallahi. Ya ce idan ta bar maki ɗaki ta tafi ina? Ta fito tare da nuna mashi bukar da suke aje duk wani tarkacen shara, ta ce can za ta koma wallahi. Ƙeyarta ba na son sake gani a inda nake. Duk yadda ya so ta ƙyale ta, amma fafur ta ƙiya. Ya dubi Jummai da ke rashe tsakar ɗaki tana kuka kamar ranta zai fita, ya ce, ke kika ja kanki Jummai. Yana faɗin haka ya aje ledar cefanen tare da shigewa ɗakin shi yana ta goge hawaye. Haka ta jawo Jummai ki duk da turjewar da take sai ta fiddo ta waje. Wani irin kuka Jumman ta riƙa yi tun muryarta na fita har ta kai ga ta dasa shi. Asabe na fitowa ta daka mata tsawa, ta ce ta kwashi kayanta ta koma cikin bukkar sai ta yi kukan a can. Haka ta tattara komai nata ta nufi cikin bukkar da ba komai cikinta sai shara. To, mai sauraro, wannan shine ƙarshen babi na biyu a cikin littafin Ko Ruwa Na Gama Baki, wanda fasihar marubuciya wato Hadiza Isyaku ta rubuta, kuma kun saurare shi ne a taskar Bakan Damiya. Domin neman ci gabansa ko kuma ƙarin wasu littattafai, sai ku ziyarci shafinmu a yanar gizo-gizo na www.bakandamiya.com.